Ina so in jawo hankalin jama'a gaba ɗaya. Shi aikin agaji aikin Allah ne. Aikin agaji aikin shiga aljanna ne cikin sauƙi, amma sai an daure. Yau suna ba mu agaji, amma rana ta yau a wannan bigire 'yan agaji suke bukatan agajinmu. Malamai suna ta bibiya social media, suna ta wa'azi tun farawa har ga zuwa yau. Da asuba ma an yi wa'azi akan muhimmancin agaji da kuma zumman ya dace da a taimaka musu. Ɗan agaji ne zai ɗinka uniform da kanshi da kuɗinsa, ya sayi lanyard, ya sayi hula, ya sayi takalmi, sannan ba kuma yana cikin albashi ba. Wannan yana ya sadaukar da kanshi don Allah ne. Za ku ajiye baburanku ko motu dukiyanku, su za su lura suna kare mana. Idan aka sami mutane cikin nasuwa a wajen hidiman addini, ya agaji su suke daidaita mu. Wannan suna yi ne fa ba da an ba su sisi ko taro ba. Amma abin mamaki, idan aka haɗu a cikin jama'a, sai mu samu wani tunani kamar ɗan agaji wani kasantaccen mutum ne. Dan kawai kaga ya sa uniform na agaji, wannan kuskure ne. Ina son wannan tunani a janye daga ciki. Jama'a 'yan kasuwa, attajiranmu, muna bigire na bukatan ku taimaka. Wannan rabo ne, duk wanda aka ce zai taimaka ga addini, wallahi shine zai rabauta. Ko ka bayar ko baka bayar ba, za yi wannan aikin. So kaga gara ma ka bayar a yi da kai ɗin. Ga bawan Allah shugaban taro yanzu ya ban nan ya ba da miliyan 1. Wallahi ba ko dan ba son kuɗin ba ne, dan yana son aljanna ne. Saboda haka kada ka ga abin da ka zo da shi zaka ba da naira 10 ka ce ya kasa. Wallahi ka bayar, sai Allah ya san abin da naira 10 nan zai ma ranar tashin kiyama. So da wannan jawabi muna karfa gwiwan jama'a a fito a taimaka fi sabilillahi, ba dan riya ba. Idan za ka yi dan riya ne, to wannan ya rage naka, aikin ba amfani. Da masu wa'azin da 'yan agajin, a yi da ikilasi don Allah, ya zama don Allah ake yi kawai. So mu iyakan jawabin da yawan faɗa kenan. Kuma dole mu sake sa riga mai martaba sarki. Muna godiya da mai martaba da irin tarban da ya yi ma ba'inmu. Allah ya saka mishi da alheri, kuma duk inda yake Allah ka dawo mana da shi gida lafiya. Da dan zo mun yi magana da Justice Yahaya Kanam, na ce mishi muna da program a Kanam yau. Sai ya ce da ni shi ma an gayyace shi, amma abin so communicating. Sai na ce to muna bukatan ka a wajen, sannan kuma muna bukatan taimakonka. Sai ya ce da ni in na zo in gaida jama'a, sannan kuma su tsarin aikinsu na alkalai ba su announcing donation a cikin jama'a, wannan tsarin aikinsu ne. Saboda haka in na zo a bani account, shi zai tura nashi gudumawa. To ya kamata a bani account sai in tura masa. Sannan memba mai wakiltan Wasai, okay. Memba ɗan majalisa mai wakiltan Wasai, an bani gayyatar shi, an kawo gidana, kuma na yi alkawari na ce zan bashi. To sai ya tafi umra, baya gida, sai na ɗauka hoton invitation ɗin, sai na tura mishi a WhatsApp, kuma ya acknowledging ya gani. Sai ce to in na zo shi ma ya alkawari zai ba da naira 300,000, Za a bani account, shi ma zan tura masa. Sai kuma shi ma da safiyan nan ɗan majalisa Right Honorable Yusuf Adamu Gagdi, mun yi chatting da shi, ya ce ya ga sunana a program na yau, zan zo. Na ce insha Allah dan zo. Sai ce yana son in wakilce shi. Na ce to an gama, insha Allah haka muke so. To shi ma ya ce in tura account, sai na tura mai account, sai ya tura mini miliyan 2 cewa in na zo in bayar. Yana da uzuri ne, yau ya raka national chairman na APC zuwa Kaduna, amma lallai da dai zo. So miliyan 2n ku na account ɗina yanzu haka. Sai ni kuma kar a ce na zo na yi ta surutu ba ɗan ba da wani abu ba. Su masarauta ba wai kuɗi ne da su ba. Koya ma daki. To ni ma na taimaka da 150,000. A yi haƙuri. So sai a bani account, zan tura miliyan 2 da 150,000 yanzu. Ɗan majalisa da shi alkali zan tura nasu. Wallahi na so ni ma in kasance har ƙarshe, amma kamar yadda mai gabatar ya faɗa, wallahi ana ta jira na a Jos. Akwai wani hidima da ta tashi da dole ana so in kasance. So a yi haƙuri, ba na so kuma yi ta gudu a hanya. Na gode, na gode, Allah mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai girma Zannan Kanam, Director Publication na Majalisar Dokoki ta Jihar Plateau, Allah ya